Ya ilahi kai mana afuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Rabbana ka gidan san al'ummar shugaba ka cire masa nasara mai cikin da bai yi wani dan tsayuwar su kan ƙaramin gargajiya. Gidan goba dan saduwar da ya yi da kai ya yi hankala rabon za ka yi mutuwar rashin Ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Kira shi da suna Ahmadu Rabbana dan sunan nan da ya ambace ya yau ne. Kai da kai cece mai wallahi kai ka san mutuncin wanda ka san kirki ya yi wa ya sai Annabi ka sassauta mana afuwa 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 ya afuwa rangwanta mana. Kuskuren da muke maka dan sayyidi Rasulullah ya ke mana rabbana mun tuba karɓa da laifukan da muke maka sun Kai kike ka sani gun zuciyoyin mu Allah yanda ka so muke rage burin ne bayan ka ma kuma ga su da sako muke. Rike tukanin mu da ayyuka domin annabi ne mun faɗi ya Rasulullah ce ba Allah ne ne mana abuwa. Ya sai Rasulullah
Annabi ne الحوادث يا.
Bismillah na sa sarki wani, wato Ubangijin nan na yayo ni, tsakanin mai kasidar ba farko ba.
Annabi
Kai salati mana adadi, sai wara ya mai tarihi, ashabu sashi bai babban su ba. Ya jalla jaljalin gani ina bara, a zo gare ka dan kai mana dambara, ka sani baya na tafiya. Ina so ya gaban kauban tafiya, wato ina nufin mai Tijjaniya, sirrin gidan kuɗi shugaba. Gyaran zuciya, madadin ka za ka sha mai duniya. Yana mai larki. Ya ma dubu uban tafiya sai ni dai da kai nake ya wani, mai tambarin da kowa ban mai ba. Ya luluki abin nema ko'ina, ya girgije a dan sama wani amina, zauna ka launa Allah kai mai gaba. Ya fitilar zukata sai wala, ya asalin halitta banzara, ya kanta mai sanin Allah shugaba. Kai ban ji ban ga wanda ya kai ka ba, kuma ban ga wanda ya gane su farko ba, ai sunan ka bai faɗo in an karanta ba.
Ka gama, ka gama, ka gama, ka gama.
Tambaye ka sunan ka kace da su, ana Ahmadu Bilali mun babu su, sai kai kawai isasshe ya shugaba. To Allah shi ka bayarwa kai kuwa, kai ke rabon abin da yake bayarwa, ai girman ka da kashi ba wannan aka ba. Wai in wanda da'awa Allah ya kira, ya ce ka zo mu tauna kan lamura, wanda ya isar ka sai Lale marhaba.
Bismillahi da shi ne farko, da bi guda mai iko, shi ne ake shi ne farko, bil bai guda ba shakkun kowa shi wuce mai aha. Shi ne shugaba baya kura, ko bishi ya tsere tsara, ko bishi bai shi ka kara manzo da taɓa yin ke ba. To shi ne mai karɓar kowa, kusa kira halittun kowa, bai maka matakin kowa, mai kullum manzo mai kowa, hasken kan mai gida har da shi. Manzo yana da ƙofa shi ma, ƙofar da ba kaya ba kai ma, ko duka shi za mai girma, ko wanda ta fashi kasuwa ke jani ƙungiya na shaida. Tijjani na da ƙofa shi ma, da binta ya fi sakan sawa, wani yake bida ba kama ba wa mun ta har bai nema, da da ya san Allah. Ya
Ya ce ɗan tsaya can ne saboda in yana nan za a yi yawa a nan.
Ni zan yi maka barko da gaskiya ce maka kaito, mai ya ce mu mai daidaito kowa shi sha'ana mai suna. Domin shehu kan nabiyyin Allah, da annabi habibin Allah, sai ta jani waliyin Allah, ko ka ga waliyin Allah duniya da lahira sai maza. Shi ba haka bai nufin kyauta ba, da bai sawa ba zai kyauta ba, sannan ba zai batun banza ba, ba zai yi wani wasa ba, aikin sa ambatan banza. Dole ya kai na kiyar kunya, ba ba na san hanya, da bin sa ya fi sun can diya, da bin sa ya ba ya kowa ya ja da shi ya bayi. Ya wanda kai ne ke damar ka haƙi ya siya kake a gare ka, bayan ka tashi sai a gare ka, hakika rabana ya ba ka ga magari ka ya maulaya. Ya san su ne na manzan sira, sirrin talafi wane tsara, mai tsara hakoran kura, kuma sai da ƙarfin tsara buge.
Yanzu sai ya Ai can.
Mai kishin ba zai tara,
Ya
Idan babu rai ba zai motsi ba.
Cikin yaban ga
Ana kawo
Sarki mai madadi.
Ana kawo.
Ya dausin ala ya da sanka da suna ka ya idan bayi da waƙar shafi. Ɗaukar jasadi da zuciya shi ne dakta ruhi ba ba da baki da ka zama abu mai wahalar nema. Kai bari kokonto cikin abin da nake so ka furta magana ta ne cikin bayanin shafi. Yau su da ala da kira da kiran ka nake buri kai mun fatan samu sirrin so na zamo mai. Ya annurin gani ganin da nake a cikin komai sa'in zautu da kuka ka kara ni. Ya mai madadi ka kara da madadi da ini na ka kai mai madadi ka kauce ma ya fara. Ya jama'a kuma so da
Menene?
Domin jama'a su kara ƙaunar shafi Ibrahim. Manya da yawa sun bayyana mana menene mai labarin kawo batun su wanda suke zuwa yau. Kyakkyawa duk abin da aka wuce da ne inganci faida ne ta ji mutum bai shafi Ibrahim. Yo ilimi na ma'arifa sanin Allah shi ne farawa na gadar Ubangijin da yake da wuyar nema. Sannan suka ce wai da yin zikiri shi ne. Gidan faida ne, ba zan yi auren da ba da yan faida ba.
Ba zan haɗa tasbaha da ɗan wani.
Shi ne ba, in ya ce bar kaza kawai bari shiri ne, kai san gausi ba zai yi zancen gausi ba. Sannan sun zamani cikin imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne, ya da madin shehu yan uwa kari ne, in ba ne ba ashe ba za a yi shuka ba. Allah shi ke tsare mu ba mai daɗi ba, ga alkhairi ashe ba a ɗau shiri ba, bai na mata kore shaye-shayen sata ba. Ba zan sakaci da lazumi da biyayya ba, ba zai karya da hasara ko shiri ba, ko riƙe tushe ba za mu haukare shi ba. Da gaskiya da kaula ala ilahi. Daga dakali addinin masa ba na bai da ikan maka ba mai masa zuwa hanyar sa ba isa da mahutun ba da mata matarsa cikin ramin musibu. Sai ka tasa hanji. Shahada. Asali da sun yi ilimi ya sa ka zage masu yaban wani a dai ba ai ba ka da hankali ya tusawa sha'awa ta gaban cikawa sai ka zage bayi.
Su ba da rabewa. Sakamakon kuma za ka yi zakirai kamar sanar ku da jalar kafirai kuke da karfa cikin ku ba tare da kun ji zigar muryar zakirai ba wata ƙauna mai rage mafazi.
Mai bautar Allah da gaskiya da ƙauna da wani ilahi.
Alhaji ba da yawa gare ba ne wannan bashin masu ya ishe da yawaitar zakirai a zamanin saka san inyamurai suna kira a baki na lahi.
Mai bautar Allah da gaskiya da ƙauna da wani ilahi.
Da zuwan na kaula a aina ja'ihu yawan siya kuka gardin katibu fasarar hoto nan ga ja'ihu ba an ga wai da yawan duniya dubu a ga wai da ruwan ba'azul muhiti.
Mai bautar Allah da gaskiya.
Idan ana son samu ake da kai, wai ka ga lokacin ya ba da kai, wai in ka fito dole ne maza su razana. Wani mai nuna aisa, ya wuce ka mai yarwa ka isa. Idan ka ɗauka muka to yi farfasa, in ya ce babu wanda zai magana. Ya fito in fara rigar jikin ka ne, babu bai da cikin. Ya arzikin sa amma ba zanzana, ba magana ta fito tana sa wasu razana. Ba da gaske san gane da ruwa. Ga wasu sun samu ko amma kuma sun makara, mai ƙarshen riƙa fice masu ya makara. Mai kuma ranar mu daina cuta mana ya jira, ɗan gamsi ga gare da kan samu da razana. Mun sallama rayuwar mu gun hasken rayuwa. Sarki in ya gina da fadar bai kallo, mai albashi da sanni shi ne zai